Bilal Villa.
A sha rubutu.
Iye?
A sha rubutu.
Me kuma a sha rubutu?
A ɗaura laya.
Dan Allah tsaya, ni ba wannan na tambaye ka ba. Wai me yasa idan ka je gurin wasa show mutane sai su dinga hantaran ka suna kushe ka?
Masu da abun kushewa sai dai kallo.
Kamar ya ba su da abun kushewa?
A gurin ma ake ganin sabon salo.
Kaga malam, an ce ma faran nan da ka fito kan fulo za ka yi wasa, har fasa ma kai sai da aka yi.
Na ji.
Amma kai me yasa duk da ana ma irin wannan abun baka daina zuwa gurin show ba?
In dai za mu fito, ce mana hello.
To wallahi gara ka daina, in ba haka ba kuwa za a ci gaba da fasa ma kai.
Yaya za ku yi hasken rana ya bullo?
To shikenan, ni dai yanzu duk ba wannan ba. Akwai wani magana da nake so na faɗa ma ne, ina so ka bani shawara akai. Kaji?
Na ji.
To dama budurwana ne, in dai na bata kuɗi bata son amsa. Komai yawan su in dai naira ne sai ta rena.
Wannan ta wuce naira.
Iye?
Wannan ta wuce naira.
Ban ji ba?
Wannan ta wuce naira.
Me kace?
Ta wuce naira.
To sai me zan bata?
Sai dai ka bata dolla.
Na bata me?
Sai dai ka bata dolla.
Kai? To shikenan naji. Sai kuma me?
A haɗa ta da mota.
Kai? Har da mota? To ina jinka, sai kuma me?
Kuma ka yi mata biza.
Har da biza ma zan muta? To shikenan, ina so ka bani abu guda ɗaya mafi mahimmanci da zan mata.
Ka kira ta da bebinka.
Ehem, ina jinka.
Ka baje mata kolinka.
Duk za a yi hakan.
Kar ka rufe mata kofarka.
Wannan ai duk abu mai sauƙi ne.
Koma menene kaka?
A'a, nan fa ɗaya, kuma menene gani?
Koma menene kaka?
A'a wallahi wannan ba zai yiwu ba. Kai ka je ka sai mata kuma menene ka yi mata, na bar maka.
Koma menene kaka?
Yo to hauka ake yi?